Akramakallah, ga mu ga masu kallo da sauraro, kamar yadda aka saba, mun zo a ɗan bamu wata tsaraba wadda al'umma za su yi amfani da shi ta hanyar addu'a domin samun sauƙin rayuwa.
To, musamman dai a wannan lokaci da ake ciki, muna da kwana 10 da suke gabanmu. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani akwai sura da aka saukar, Suratul Fajiri. Wannan sura, wal fajiri wa layalin ashar, da wasu darare masu albarka guda 10. Wannan darare ko waɗannan kwanaki da za su zo daga 1 ga Zulhajji, yau saura kwana 9 zuwa ranar Arfa. Akwai muhimman abubuwa da za mu yi mu samu biyan buƙatu, mu samu sassauci na rayuwa, mu samu sassauci na matsalolin tsaro. Akwai ita Suratul Fajr, ana karanta ta kafa 30 domin neman biyan buƙata a gurin Allah. Akwai tasbihi, wannan tasbihin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Zarri. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Ana so a yi shi bayan kowace sallah kafa 100. Shi ma in mutum ya daure wannan kwana 10, in Allah ya so yarda, zai zamanto sanadiyyan buɗi da sauƙin rayuwa gare shi. Sannan kuma akwai mutane da zaka ga Allah ya jarabci wani family ko kuma wasu zuri'a, zaka ga duk wani abu da suka shiga baya tasirantuwa. Sai ga kaman a nan gidan aka ajiye talauci ko asara ko kaza ko kaza. To a waɗannan kwanaki idan ana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan gaban kadai, wasu daga cikin malamai na kamar Shehu Nazim ya kawo cewa a za a karanta allazina iza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi haka ya ce a ringa yi kafa 100 bayan kowace sallah. To shi ma in Allah yadda, Allah zai shafe wa mutum wannan bad luck ɗin, inji Turawa. Yauwa, zai zamanto mutum ya zamanto yana da good luck akan abubuwa da yawa insha Allah, nasibi akai in Allah ya yarda. Kuma duk abin da za mu yi addu'a, kada mu manta da 'ya'yanmu. Domin a kowane lokaci mu mai tunanin mun kai gacin da muke so. To amma 'ya'yanmu, duk addu'ar da za mu yi, mu ma 'ya'yanmu addu'a domin su yi albarka fiye da wadda Allah ya mana, su samu wadata fiye da wadda Allah ya bamu, su mu ma kuma iyayenmu da suka gabace mu addu'a, domin shuka sun ne yasa har muka kawo yanzu, har kila ma muke iya faɗin wani abu da za a amfana da shi. Insha Allah, Allah shi taimake mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske.